Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونوره ونصره وبركاته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. Assalamu alaikum jama'a, yau mun zo muku da sirri na maganin cutar da aka rasa gane kanta da yardar Allah. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu muku bayanin sa dalla-dalla har ya zuwa ƙarshe. Kuma a daure a saurari wannan bayani da za a yi har zuwa ƙarshe domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana. Kuma ku ringa ba ku taku gudumawar, ku ringa ba da taku gudumawar ta hanyar yin sharing ɗin bidiyon mu a kafafen sada zumunta. Da kuma danna mana kan subscribe da like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da ma kuma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A wannan channel namu mai albarka mai suna Yobe Media TV. Insha Allah subhanahu wata'ala duk sirrikan da muke baku a wannan channel ɗin ku ringa daurewa kuna jarrabawa. Domin sirrika ne sahihun mujarrabin wanda kuma an jarraba an dace da yardan Allah. Insha Allah subhanahu wata'ala wannan maganin cutar da aka rasa maganinta ne mujarrabin kuma insha Allah. Duk larurar da aka rasa gane kanta ko kuma gane sunanta a jikin mace ko namiji, yaro ko babba, ko da kuwa ta kai shekara nawa ne a jikin mutum, to a ringa rubuta masa wannan takardar ya ringa shanta da garin sassaƙen ɗorawa kullum ƙafa 7 zuwa kwana 7 ko kuma kwana 9. Insha Allah subhanahu wata'ala zai warke, zai samu sauƙi cikin ikon Allah. Za mu ƙara muku bayani domin wanda in bai gane ba ya ƙara fahimta. Wannan rubutu da kuka kalle shi ga dai farko an sa Bismillahir Rahmanir Rahim Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙara Bismillahir Rahmanir Rahim Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ka gashi da a rubuce haka za ka rubuta shi. Ƙafa 7 ya samu garin sassaƙen ɗorawa a zuba a ciki a sha kwana 7. Insha Allah subhanahu wata'ala mutum zai tashi, zai warke daga wannan rashin lafiya da aka rasa gane kanta. Aka yi magani, aka yi magani, an rasa gane wane kalan cuta ce. Insha Allah a jarraba wannan sirri za a dace cikin ikon Allah. Maganin cutar da aka rasa gane kanta mujarrabun insha Allah. Duk larurar da aka rasa gane kanta ko kuma gane sunanta a jikin mace ko namiji, yaro ko babba, ko da ko ta kai shekara nawa ne a jikin mutum, to a ringa rubuta masa wannan takardar ya ringa shanta da garin sassaƙen ɗorawa kullum ƙafa 7 zuwa kwana 7 ko kuma kwana 9. Insha Allah subhanahu wata'ala zai warke, zai samu lafiya cikakkiya, ko da ko a kwance yake, insha Allah zai tashi bi iznillahi subhanahu wata'ala. Da haka jama'a, sirrikan da muke baku a wannan channel namu mai albarka, ku ringa daurewa kuna jarrabawa. Sannan kuma duk wanda bai fahimci bayanin mu ba zai iya mana comment a comment section. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu masa bayani dalla-dalla yadda kuma zai fahimta. Da Allah jama'a a ringa daurewa ana jarrabawa, domin jarrabawa da kuke shine zai gane cewa muna ba ku ingantattun fa'idodi ko mujarrabin. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana rowan cuta alfarman fiyayyen halitta. Ya Allah, dukan wani musulmi da ba shi da lafiya ko gida ko.
Ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiyar za ta aiwatar. Mata masu juna da suke asibiti, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka sauke su lafiya alfarman fiyayyen halitta. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka mana rowan cuta. Allah ka mana rowan cuta alfarman fiyayyen halitta. Kuma jama'a, ko da yaushe muna ƙara baku sirri na hasbunallahu wa ni'mal wakil, wanda ake yin sa ba'da sallar isha'i. Duk bayan sallar isha'i kullum za ka iya karanta shi ƙafa 313. Wannan maganin tsari ne mujarrabin kuma sanya. In kana wannan, bi iznillahi subhanahu wata'ala, duk jifan mai jifa, wallahi tallahi sai dai yayi bari, in ma ya matsa zai koma kansa ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 313 ba'da sallar isha'i kullum. Insha Allah subhanahu wata'ala a ringa daurewa ana jarrabawa, kuma a ringa yawan karanta Falaki da Nasi domin neman tsari daga sharrin mutum da na aljan, da kuma sharrin dukkan wani abin halitta ko sharrin ƙarfe. Insha Allah subhanahu wata'ala aka lazamci karanta Falaki da Nasi, insha Allah subhanahu wata'ala Allah zai tsare cikin ikon Allah. Sannan wa rafa'nahu makanan aliyya ba'da salat subhi kulli yawm ƙafa 100, wannan kuma na ɗaukaka ne. A dinga daurewa ana jarrabawa. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, dukkan abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka mana tsari da shi. Allah ka mana sutura duniya da lahira. Allah ka mana sutura duniya da lahira. Alfarman fiye halitta. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdinas siratal mustaqima. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى أبينا ملتنا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. أستغفر الله وأتوب إليك، أستغفر الله وأتوب إليك. اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة الشر المسيح الدجال. Allah ka mana tsari, Allah ka sa duk wanda ya jarraba wannan, Allah sa ya dace. Haza wassalam. Masha Allah.